Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 14 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 20 ga watan Yulin shekarar 2024 miladiya. A yau ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai je jihar Yobe domin ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Yobe, Abdullahi Beguni, ya tabbatar da hakan. Ya ce daga cikin abubuwan da shugaban zai ƙaddamar ciki har da rabon tallafin noma. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa takardar kama aiki ga Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Abdulkadir a gidan gwamnatin jihar a jiya Juma'a. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa an mayar da sarkin na Gaya ne wato kan muƙaminsa sakamakon cancantarsa. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu mai kuma mai tsawatarwa wato kuma tsohon mai tsawatarwa a Majalisar Dattawa Sanata Ali Ndume ya yi watsi da shugabancin da majalisar ta bashi na shugaban kwamitin yawon buɗe ido na majalisar. Ndume ya bayyana hakan ne a gidan shi da ke garin Maiduguri a ranar Juma'a, inda kuma ya bayyana cewa shi ba ɗan yawon buɗe ido ba ne. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane bakwai da 'yan ta'addan Boko Haram suka sace a garin Kanamma da ke cikin ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad Zagazola Makama ne ya tabbatar da nasarar jami'an, inda ya ce jami'an sun samu nasarar ne a ranar Alhamis ta cikin wani sumame da suka kai maɓoyar mayaƙan. Gwamnan jihar Benue Alia ya bayyana cewa gwamnatinsa ta shirya tsaf domin fara biyan ma'aikatan jihar Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Gwamnan ya tabbatar da hakan ne a ranar Juma'a a wata fira da manema labarai a wato Makurdi, babban birnin jihar. Gwamna Alia ya ce zuwa yanzu gwamnatinsa ta toshe duk wata kafa da kuɗaɗen baitulmalin jihar ke zurarewa ciki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kasance lafiya.